Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi haqqa qadri mudal azim. Alhamdulillah. A yau tsokacin za mu yi shine akan neman ilimi. Neman ilimi imma na addini ne ko na zamani. Shi ilimi wajibi ne mutum ya neme shi sabida ya san meye yake ciki. Akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana ɗalibul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Annabi ya ce neman ilimi farilla ne a bisa dukkanin musulmi. Dukkanin musulmi ilimi ya nemi ilimi farilla ne, dole ne a gare shi ya nemi ilimi. Imma shi ne mai wani littafi Ta'alimi yake cewa mutum ya san ilimin halin da yake ciki. Mutum ya san ilimin halin da yake ciki, shi da ya duba ya ga wani irin hali yake ciki. To shi yasa aka ce to duk halin da kake ciki to ka nemi wannan ilimin, farilla ne a gare ka. Shi neman ilimi ana so mutum ya neme shi na addini imma na zamani. Na addini imma na zamani. Ko mutum ya na addini ko ya nemi na zamani, shi neman ilimin ko na addini ko na zamani. Shi kuma neman ilimi musamman na addini, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanai masu yawa a kan maganar neman ilimi cewa da falala masu ɗimbin yawa wanda za mu faɗi kaɗan kaɗan daga ciki. Alƙur'ani ma ya mana bayani akan neman ilimi, shi ma wannan za mu faɗa kaɗan daga ciki. Shi yana daga cikin falalar neman ilimi, shi ilimi ɗaukaka ke kawowa ga rayuwa, rayuwar wanda ya neme shi da wanda ya same shi. Shi kuma ilimi idan mutum ya same shi zai zama shi ne shugaba, shi ne jagora a ko'ina, musamman kowane irin ilimi kuwa. Kuma shi ilimi idan aka neme shi to akwai alkhairai da yawa a cikinsa. Neman sa akwai wahala, amma kuma idan aka same shi babu wahala sai daɗi da morewar rayuwa. Shi yasa Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa mana a cikin Tabsiratul Anam yake cewa shi ilimi kamar ruwan ƙudan zuma ne. Haka Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa. Ya ce ilimi kamar ruwan zuma ne. Shi ruwan zuma idan kana so ka je ka ɗebo ruwan zuma, ya ce babu makawa sai ka sha harbinta. To harbin nan da za ta yi maka wannan shi ne abin nan wahala na neman ilimin. Ita kuma wahalan da za ka sha kafin ka ɗebo ruwan zuman nan, harbin da za ka sha na zuma. Amma in ka jure harbin zuman da za ta yi maka, ta yi ta yi ka jure, ka kuma ƙara ta yi ka jure har ka je gurin da za ka ɗebo, ka ɗebo ruwan zuma. Idan ka zo da shi zai zama maka daɗi kuma da waraka a dukkanin cuta, ruwan zuman kenan. To haka ilimi yake, shi ma wannan wahalan da za ka sha to shi ma shi ne wannan harbin ruwan ƙudan zuma ɗin. In kuma ya samu shi kenan alkhairi kuma ya gama zuwa, kuma alkhairin fa na duniya da lahira. Alkhairin nan na duniya da lahira. Saboda haka ‘yan uwa a nemi ilimi na addini na zamani. A nemi ilimi na addini na zamani. Alkhairin nan na duniya da lahira zai samu. Na duniya da na lahira duka zai samu wannan alkhairin da muke magana. Sannan kuma shi ilimi kamar yadda in mutum ya ɗebo ruwan zuman can zai ji daɗi ya more, to haka ilimi in ka same shi za ka ji daɗi za ka more. Shi yasa aka ce shi ilimi babu ƙasƙanci a cikinsa. In dai ka same shi ɗaukaka ne kawai. Amma wurin neman ilimin sai ka haɗa da ƙasƙanci. Amma in ka same shi gaba ɗaya shi ilimi babu ƙasƙanci a cikinsa. Amma in ka same shi ne sai ka haɗa da ƙasƙanci gurin samunsa. Gurin samunsa sai ka haɗa da ƙasƙanci, ma'ana za ka ji ka kai wahala ka je gurin malami ka tanƙwashe ƙafa amma karatu ka gane ko ba ka gane ba, ka ƙi ganewa ka ji ba daɗi a cikin zuciyarka, ga wahala ga abin nan da abubuwa da Allah ya sa a tsakanin ilimi saboda falalarsa. To amma ka same shi kuma wannan ƙasƙancin ya tafi, sai alkhairi da jin daɗi Morewa na rayuwa. Sannan kuma shi ilimi, idan mutum yana daga cikin falalar neman ilimi wanda a cikin Alƙur'ani Allah Subhanahu wa ta'ala yana ce mana wa qul rabbi zidni ilman. Allah yana cewa annabi, ya Rasulullahi, ka ce Ubangiji ƙara mani ilimi. Ma'ana ka ce wa Allah ya ƙara man ilimi, in ji Allah yake gaya wa annabi. Annabi ya ce Allah ya ƙara mishi ilimi. Saboda falalan ilimi, kaga sai ba a ce ya nemi wani abu akan wani abu ba, ba a ce mai nemi ƙari akan wani abu ba, sai aka ce nemi ƙari akan ilimi. Saboda falalan ilimin da alkhairi na ilimi. Ba ce nemi ƙari a komi ba, sai a cikin ilimi, saboda girman ilimin. Inda a ce akwai abu da ya fi ilimin, za a ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi ƙari akan wannan. To sai ma saboda ba abin da ya kai ilimi, ba abin da ya fi ilimi, sai aka ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai ya nemi ilimi kawai, ka ce Allah ya ƙara maka ilimi. Sannan akwai gurare da Allah Subhanahu wata'ala yake magana ya sanar da Annabi Dauda saƙa silke. Wani gurin akwai gurare da yawa. Akwai kuma gurin da yake cewa aka ce Annabi Musa ya tafi gurin Sayyidi Kadir. Ai kaga saboda yana da wani ilimi ne da shi bai Annabi Musa bai da shi. Saboda a lokacin Annabi Musa yana ganin ba wanda ya kai shi sani. Sai aka ce to ya je akwai wanda ya fi shi sani. To da ya je sai ce wa allamnahu min ladunna ilma, mun sanar da shi ilimi daga gurin mu, in ji Allah. To kun ga wannan yana nuna da ya zo kuma shi gashi annabi ne a lokacin kuma ulul azami, amma sai ya zama ƙarƙashin wannan bawan Allah waliyi da yake da ilimin da shi Annabi Musa bayi da shi. Amma wannan cikin lamarin ikon Allah ne. To shi yasa ƴan uwa a daure a tsaya a nemi ilimi na addini na zamani. Yana daga cikin falalan neman ilimi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya kawo mana a cikin Tabsiratul Anam, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya nemi, ya je ya nemi ilimi, mutum ya tashi ya tafi neman ilimi. To da ya tafi neman ilimin, a gurin neman ilimin nasa sai wani masifa ta sa sai kai ya rasu. To aka ce wannan kabarin nasa, kabari bura 40 ta ɓangaren dama za a gafarta su ko za a haskaka su saboda shi, wanda kafas ta ƙura a gurin neman ilimi ya rasu. Sannan ɓangaren hagu shi ma kabarbara 40, ta gabansa maka 40, ta bayansa 40. To kun ga wannan yana nuna mana cewa duk wanda yake da ilimi to yana da babban baiwa, yana da babban daraja a gurin Allah Subhanahu wataala. Sannan akwai wani sahabi a zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan sahabi wani bawan Allah ya zo, to mala'ikan mutuwa ne yana ta kallonsa, sai da ya tafi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan sahabi, ka san wane ne kuwa wannan? Sai wannan sahabi ya ce, ya Rasulullahi, Allah da manzo ne kaɗai suka sani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to wannan da ka gani mala'ika mutuwa ne wanda yake ɗaukar rai, to ya ce saura lokaci kaza ka mutu. Sai ya ce wannan sahabi ya ce, ya Rasulullah, ka sanar da ni wani aiki wanda idan na aikata shi zai sa in shiga aljanna a wannan lokaci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka tafi neman ilimi. Haka wannan sahabi ya tashi ya tafi. To kun ga wai sabi fa da darajar neman ilimi ne, ga ilimin a tare da shi, amma saboda Annabi sai ya umarni ya ce ka je neman ilimi, dan a nuna mana neman ilimi a duniya ina ne zai je gurin neman ilimi, tun da ga shi ga ilimin a tare da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka ya tafi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga can an gafarta masa. Wannan falala ne da neman ilimi. Sannan kuma shi neman ilimi, idan mutum ya tafi neman ilimi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah yana gafarta wa wanda ya tafi neman ilimi, mala'iku da kifaye da malamin da shi mai neman ilimin da mala'iku da kifaye suna neman musu gafara a gurin Allah Subhanahu wata'ala saboda girman abin da suke nema. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗan mana. Haka mai neman ilimi, wanda yake neman ilimi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake neman ilimi yana tafarki na aljanna ne. Sannan kuma wanda yake neman ilimi za a buɗa masa, koko za a dinga shin mala'iku za su shimfiɗa fuka-fukansu tun daga fitowarsa gida zai je makaranta har zuwa gida, har zuwa kai makaranta, har yana takawa ne a fuka-fukan mala'iku cikin saboda girma da ɗaukaka na neman ilimi. Kuma mai neman ilimi shine yake da za a wa mutum kashafi, za a yaye masa hijabi, zai gama da zai mala'iku ne za su dinga mai jiniya a bayansa inda za a kai mai kashafi, inda za a mai kashafi, saboda girman abin da ya tafi nema. Neman ilimi yana da girma, yana da daraja. Sannan kuma akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa cewa idlibul ilmu walau bisinin. Annabi ya ce ku je ku nemi ilimi ko da abin da sun ne. To kun ga wannan, shi kuma wannan yana nuna mana cewa ilimin zamani, tunda an nemi ilimin addini, to a nemi ilimin zamani. Shi ilimin addini zai sa yadda za ka zauna duniya lafiya kuma ka je lahira lafiya. Shi kuma ilimin zamani zai sa, ilimin addini zai sa ka wancan ka zauna duniya lafiya, ka kuma je ka samu Allah lafiya, sannan ka samu lahira ka lafiya. Shi kuma ilimin zamani zai sa za ka san yadda za ka zauna a rayuwa, kuma rayuwarka za ta ƙara inganta akan ingantacciyar rayuwa da kake yi na musulunci. Ilimin zamani zai ƙara maka wani inganci a rayuwar, tunda rayuwarka, duk wani musulmi rayuwar shi ingantacciya ce, amma ya nemi ilimi to sai kuma Allah ya ƙara masa inganci a cikin wannan rayuwa saboda yanayin zamanin da ya zo da ilimin. To sai Annabi ya ce ku je ku nemi ilimi ko da abin da sun ne. Ai za ku ga ilimin sun ba dai ba a cika zuwa a ce za a je a ilimin addini ba, amma ilimin kimiyya da ƙere-ƙere da sauran da fasaha za ku ga ana tafiya ta. Kuma duk duniya babu inda ya kai China ci gaba a wurin technology na duk ilimin zamani dai suna daga cikin na farko farko, suna daga cikin na farko farko. To saboda Annabi ya yi kwatance da su sai suka zama sun ɗaukaka. An yi kwatance da su na ilimi sai suka ɗaukaka, suka kera abubuwa saboda kwatance da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya su. Saboda haka yan uwa, a dage a nemi ilimi na addini da na zamani. Idan mutum ya nemi ilimin addini da na zamani a unguwarsu zai zamo idan gidansu su suka fi kowa ilimi, to duk wani abu za a yi sai an nemi shawararsu, sai abin da suka ci. Haka in suka yi ma in a ɗaki ne a gida, wanda ya yi ilimi na addini, wanda ya ilimi na addini ko koyi na zamani, za ku ga duk abin da za a yi sai an nemo su, sai an ce a nemo wani, ai ba mu san kaza ba, a je a nemo wani, shi zai mana bayani. Kun ga zamo jagora, shi ya zamo shugaba, sai abin da ya faɗa shi ne za a yi. Saboda haka dan Allah dan Annabi yan uwa, muna kira gare ku a nemi ilimi ne na addini na zamani, musamman na zamanin nan an yi mana nisa, an yi mana nisa sosai, amma wanda suka shiga jami'o'i su ne za su ga haka. Nisa aka yi mana sosai ba na wasa ba. To amma dai ba a yi latti ba, inda shi ilimi ba a tsufa a cikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mana yayi idlibul ilma, mutum ya nemi ka ilimi tun daga minal mahdi ila Lahadi. A ce ka nemi ilimi daga tsumman goyo zuwa tsumman kabari. Ma'ana kenan rayuwar gaba ɗaya kenan cikin ilimi ake so mutum ya kasance kenan. In ma mutum ba zai je gurin wani malami ba, to ka zama cikin bincike, kana bincike, ka duba wannan littafin, ka duba wannan littafin, ka kalli abubuwa na zamanin duniya, ka kalli, ka fitar da wani ilimi, wani kimiyya ko wani ilimi a ciki. In ka kalli moto ka ga wani ilimi ne, wani iko ne na al'amarin Allah ya yi a ciki. In ka kalli ko ina ka kalla a cikin ilimi, ya zama ko da yaushe rayuwarka tana cikin ilimi. Saboda shi mai neman ilimi kullum cikin rubuta masa lada ake da ɗaukaka da daraja. Duk mai neman ilimi yana da wannan. Za a rubuta masa lada, kuma za a rubuta masa ɗaukaka, za a rubuta masa daraja. Duk mai neman ilimi yana da wannan. Saboda haka ‘yan uwa, wannan shine na ɗaya akan maganar neman ilimi. Allah ya sa mu mori rayuwarmu da ilimin da muka yi, kuma Allah ya amfane mu, ya sa mana albarka a ilimin da muka yi. Wanda suke neman ilimin na addini da na zamani, Allah ya ba su sa'a da nasara, kuma Allah ya ba mu wannan ilimi da muke so mu yi na addini da na zamanin na alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu, sai ayi haƙuri yan uwa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadri wa azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fati alhamdulillah. Assalamu alaikum.